Zaharan rai ba shi koyi da abin da ba zai iya ba. Zuciya ta fi son masoyi wanda ba zai guje ba. Zaharan, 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 zaharan. Kwaɗayi ko buri mai kare kuzari, mai wadatar zuci ba zai zama mai baƙin ciki ba. Hayaki sanya tari mai korewa kwari, wake ba ta gari bai barcin farin ciki ba. Aure ne na jari, barci mai mishari, an waye a washe gari ba a samu kai gaci ba. Asali mai nagarta wanda shi akan kwatanta, mai kyau mai zumunta in bai canja rayuwa ba. Zaharan, zaharan, zaharan.
Zaharan, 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 Zaharan.
Assalamu alaikum.
Wifi, ya kika so na kika shiru ne?
Ba komai.
No, ai ya kamata a ce zuwa yanzu a ɗan kai progress. Kin ga jiya ma da na zo wurinki, haka kika zo na kika yi jugu da ke kamar an miki mutuwa. Do jiya na miki uzuri saboda farkon haɗuwar mu ce. Amma yau ya kamata a ce an ga wani progress ne.
Kawai bana jin daɗin jikina ne. Ban gane wa kaina ba.
What? Amma me yasa baki gaya min ba since? No, tashi mu tafi asibiti.
A'a, kar ka damu. Ba wani abu bane serious. Na ma kira Dr. Faruk, family doctor Imo, an jima zai zo ya duba ni.
To amma please, duk yadda ake ciki ki kira ni ki gaya min. Wallahi har hankali na ya tashi.
Kar ka damu, ba komai.
Amma wifi, ya kamata a ce ki sake fuskanki zuwa yanzu. Kuma ya kamata ki ɗan gaya min wasu 'yan kalmomi masu daɗi.
To, ai ban san me zan ce ba yanzu. Ina ganin ya kamata in je in kwanta in huta ko zan ɗan samu ƙarfin jikina.
Okay. This is a good idea. Amma kafin ki tafi, kamata ya a ce ko 'yar "I love you" ɗin nan ma ki gaya min. Ko zan ji sanyi a raina.
Kar ka damu, zan faɗa ma.
Bata faɗa ba.
Wa alaikas salam. Muktar, kana ina? Da Allah mu haɗu a gida yanzu, please. Ba matsala.
Wato Hajiya, dama abin da ya sa a dai miki magana, ina so in miki wasu 'yan tambayoyi ne game da yaran nan, wato Yasir da kuma Rahama. Ke ce ke cike cikin gida, ke ke tare da su ba dare ba rana. Ya kike ganin dangantakar su a halin yanzu? Akwai wani ɗan canji ko kuma abubuwa na tafiya da ya kamata?
Da alama dai za su fahimci juna, insha Allah, saboda komai na tafiya daidai.
That's good. Eh, na san Rahama ba za ta disappointed dina ba, saboda ina da sha'awa ko in ce burin ga cewa an yi wannan abun a cikin ɗan ƙaramin lokaci. Don in so shine samu da a ce cikin 'yan watanni, akwai in ce wata guda ma, ai abun nan ai a gama nan. Wannan shine buri na babba.
Idea ce mai kyau hakan ma. Amma ya kamata a ɗan ƙara musu lokaci saboda ka san mu mata akwai shirye-shiryen da muke yi mai yawa. To, ina gani ya kamata a ce an kai shi nan da 3 months hakan nan kamar zai fi.
Hakan ma dai ba laifi. Amma in dai ta na wani ai ya kamata a ce an gama shi cikin ɗan ƙaramin lokaci. Dan gaskiya na zaƙo. Ina so ai abun nan a gama shi cikin ƙaramin lokaci.
Gaskiya Alhaji, na ga kana ji da wannan bikin.
A'a. To ban da ke Hajiya, ai shi Alhaji Abba ba abin da ba zan iya masa ba a rayuwa. Don kusan in ce wato duk abin da na mallaka inda yana buƙata sai dai idan ban da iko a kansa. Ba ma ƴata ba, ko da mai Alhaji Abba yake buƙata ya kai ne masa. Dan abin da ya mini a rayuwa ya mini halacci ba kaɗan ba. Saboda haka a duk abin da ya buƙata ina bukatan ga cewa an yi shi cikin ɗan ƙaramin lokaci, an yi shi cikin gaggawa. Shine gaskiyar magana.
To, Allah Ubangiji ya kai mu lokaci.
Amin, amin. Allah ya mishi addu'a.
Amin.
Eh, Allah ya mishi addu'a.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Rahama, yau ke ce a majalisar namu?
Kaga na biyo ka yau har majalisar ku ko?
Gaskiya dai.
Zan so na yi amfani da wannan daman na baiwa abokanayenka haƙuri akan abin da ya faru ranar.
Ba mamaki, wallahi ba damuwa. Ai tun ranar da abin ya faru, na yi musu jawabi kuma wallahi cikin ikon Allah duk sun fahimta. Ba wani damuwa wallahi.
Ai mun yafe miki, babu komai don mun riga mun fahimce ki, amma fa mun jiƙe kam iya gwargwado, sai dai kar a kuma.
Wannan gaskiya ne, tun da nake ni a rayuwana ban taɓa fuskantar wulakanci irin wannan ba. Ruwa fa kika kwara mana har da kanzu. Mu da mun yanke shawarar ma ce masa da ya hakura ma da ke gaba da ya ce mana wai shi ba zai taɓa sakuwa ba, yanzu ma ya fara.
Mun hakura. Me amfanin haka? Me amfanin haka na ce? Wannan maganar ai na ga mun gama ta tun ranan. Bai kamata kuma a riƙa ɗauko magana. Rahama, ba damuwa wallahi, ai duk sun fahimta da na musu bayani. Ba komai.
Abbas, Khalid, na gode muku sosai da kuka yafe min. Amma na zo ne na tafi da Zahran. Ina so ya raka ni shopping in ba matsala.
Ba matsala, za ki iya tafiya da shi, amma dai a kula da shi sosai, don yana da matuƙar tsada a wurinmu inda kike ganin shi nan.
Ai Zahran naki ne, lokacin ki kaɗai yake jira, domin ni tun da nake ban taɓa ga Zahran ya ba wa mace dama irin wadda ya baki ba rayuwarsa.
Ba kuna nan ba?
Muna nan.
Yawa. Zan fita da yarinya.
Gimbiya, gimbiya sarautar mata. Allah ya sare aboki.
Ba dai kuna nan ba?
Muna nan, Comrade Zahran.
A dawo lafiya. Ki dai kula mana da shi dai gimbiya. A dai kula mana da shi yadda yake kula da kai.
Wala ku tashi taburman sai ajiye a inda aka saba.
To shikenan. Ga yarinyar nan fa biyo mu yau ta yi fa har majalisa. Gaskiya ne kai na tana ba da haƙuri wai ya raka ta shuku. Anya ba asiri mutumin nan yayi ba kuwa.
To.
Ka duba.
Sai na dawo kenan ba.
A dawo lafiya. Allah ya sare.
A dawo lafiya.
Sai na dawo.
A riko mana namu rabon saraban.
Yawwa wifi, me zai hana matso da maganar aurenmu nan kamar irin one month hakan nan? Me kika gani? Saboda gaskiya I can't wait any longer.
Me yasa kake sauri da wannan zancen ne? Bayan kai kace mun ɗauki lokaci na yadda nake so.
Wato zama ne na nazari, sa'annan sai na samu canjin ra'ayi daga ra'ayina na farko. Wato wani sashi na zuciyata yana gaya min cewa tunda ba abin da muke buƙata daga ni har ke dangane da hidiman aurenmu, to me zai hana a yi wannan abin kawai cikin ƙarin lokaci, tunda mahaifina na da kuɗi kuma ba na buƙatar a ce na yi delay saboda ina tsoron kar late comer ya zo ya irin ɗauke min ke ɗin nan.
Waye kuma late comer?
Irin mutane masu fitan ɓeran nan ne. Sai ka gama ririta soyayyarka, ka gama mata ban ruwa, ka gama tarairayarta ta girma, kawai sai su zo su yi wuf, su ɓata maka lamura, su dagula komai, daga ƙarshe dai su zama maka matsala.
Sai dai ka yi rashin sa'a, nawa ba late comer ba ne. Nawa first comer ne kuma da shi zan mutu.
Wifi? Wifi? Ya na ga kin yi shiru ne?
Ba komai. Na ɗan yi wani tunani ne. Ina ganin ka yi haƙuri ka ɗan bani lokaci. Insha Allahu in lokaci ya yi zan sanar da kai.
Shikenan. Ba damuwa, ba matsala. Allah ya kai mu.
Amin.
Idan lokaci ne kin gane, ki faɗa min duk abin da kike buƙata. Kayan ɗakin ki da duk wani abu da zaki daga Dubai za mu. Kuma ki faɗa min kalar motar da kike.
Ke gashi ma na cinka miki abun sha kin ce min kina azumi.
Wallahi azumi nake. Kin san yanzu ai bana wasa da azumi Alhamis da Litinin.
Gaskiya an tuba. Gaskiya na fi kowa jin daɗin ganin ki ƙawata. Na fi jin daɗin ganin ki sosai wallahi. Saboda ina cikin matsala da ruɗani.
To, ƙawata ke kuma da damuwa zaki marabce ni?
Na kira layin ki baya shiga ne, shi yasa.
To, shikenan yanzu dai gaya mun abin da yake faruwa.
Ina gayen da na baki labarin shi, da na ce miki ya biya matsa min nan. Gaskiya ya haye dukkan jarabawan da na gwada shi. Har na ma fara soyayya da shi.
Ina sauraron ki.
Aisha, na nutse a soyayyarsa. Kwatsam sai Abba ya kawo min labarin ɗan babban abokin shi, wanda shi ne silar arzikin Abbana. Wai ma har sun yi shawarar zantar da aurena da shi. Ni ko gayen bai min ba.
To, cakwakiya kenan.
Please ƙawata, don Allah ki faɗa min me mafita.
To ƙawata, gaskiya mafitar dai ita ce ki bi zaɓin da mahaifiyanki ya miki. Amma dai na san that is not possible. Amma dai yanzu shawarata a gare ki ita ce kawai ki roki Allah ya zaɓa miki mafi alkhairi a tsakaninsu.
Eh, wannan ma shawara ce mai kyau. Insha Allah hakan za a yi. Na gode sosai ƙawata.
Yasir. Yasir. Yasir.
Muktar ya.
Wai me kake tunani haka ne?
Rahama nake tunani.
What, Rahama?
Kana mamaki ko?
Kwarai da gaske.
Wato ina ji a jikina kamar Rahama ba ta sona. Sai dai gangar jikina da kuma zuciyata sun gagara yarda da haka.
To, me yasa zaka ce haka?
Wato ɗazu na je duba ta, da gangan na bijiro mata batun magana aurenmu. Na ce kawai ni ba zan iya jira ba. A yi sauri a yi wannan al'amari ni ma na huta. Buɗan bakinta wai Rahama tana gaya min wai a sake bata lokaci.
Kai? To, gaskiya akwai ayar tambaya a cikin wannan al'amari.
Kuma kaga ya kamata a ce zuwa yanzu ni da Rahama mun saba da juna, ta sake da ni. To amma wani abu da zai baka mamaki shine idan ka ga Rahama ta min magana, to ni ne na fara yi mata magana.
Ba dai wannan ba duka, yanzu kai wani shawari ka yanke a kai?
To, Muktar, ba yadda na iya. Dole zan ci gaba da fafutuka da kuma ƙoƙarin sace zuciyarta. Saboda a duniya ba 'ya macen da nake so sama da Rahama. Ban taɓa jin son wata 'ya mace a zuciyata kamar yadda nake son Rahama ba. Sa'annan kuma ba ni da wani burin da ya wuce da na ga na mallake ta a matsayin matata. Kuma insha Allah sai na tabbatar maka da haka. Mark my word.
Haka ne, ranka daɗe, tabbas na san zaka iya. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a.
Amin, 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 amin. Ai al'amarin ɗin malam sai addu'a kawai.
Zaharan rai ba shi koyi da abin da ba zai iya ba. Zuciya ta fi son masoyi wanda ba zai guje ba.
Abokina Zaran, gaskiya kana matuƙar bani mamaki. Wai ya aka yi kai convincing na yarinyar nan har ta amince da kai haka? Don abin da na gani yau a idona tsakaninka da yarinyar nan, abun kaman a mafarki.
Khalid, kai mamaki ko ni ne mamaki? Zaran, kai ɗan taron aradu da ka ne, lalle na yarda. Ka duba fa yarinyar nan binsa ta yi zuwa har majalisa. Wai ya zo ya je ya raka ta siyayya. Zaran, magani kai wa yarinyar nan ne?
Ya kaman hasada da burbuɗin baƙin ciki ya shiga lamarin ne? Eh? Babu wani asiri da na yi mata. Tsantsan tsari ne, Alhaji, da kuma jajircewa akan abin da mutum yake so. Ai na sha faɗa muku, matuƙar kuna karaya a cikin zuciyarku, to ba za ku taɓa zama jarumai ba.
Haba Zaran, ta ya za mu yi maka baƙin ciki? Kawai abin da muka gani ne yau, abun ya ba mu mamaki sosai. Abu kaman almara, yanzu kenan very soon za ka auri yarinyar nan, sai ka tafi ka bar mu muna zaune a nan ko?
Most definitely, Rahama nan ba da jimawa ba za ta zama mata. Nan ba da jimawa ba za ta shigo gidana kuma zan shiga daula. Amma kar ku damu, ba zan manta da ku saboda you guys are my closest friend. Sai dai fa za ku yi haƙuri saboda abubuwa ba za su zama kamar yadda kuke gani a yanzun nan ba.
Allah ya ba da sa'a.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Sannu Umma. Na ga kuɗin.
Yanzu a ce Atika, tun fitan da kika yi A ce ki dawo gidan nan ko cinikin kirki baki yi ba? Wato kin saya shashancin nan naki da kika saba ko?
Wallahi Umma, gaskiya ban saya wasa ba, na zazzagaya da shi, ban yi ciniki sosai ba, kuma yamma ya yi shine na dawo.
Rufe min baki shashasha kawai. Na gane kwana biyun nan ban baki lafiyar jikinki ba, shi isa kike neman wasa. Gobe in kika dawo gidan nan kika ce babu ciniki, jikinki ne zai gaya miki, aikin banza kawai. Bari in gaya miki, lokacin da nake kamar ki kunun aya da soyayyen gyaɗa nake sayarwa, amma da na fita sai na sayar da shi kamin nan in dawo gida. Amma ku yaran yanzu ba abin da kuka sa a gaba sai sakarci.
Ki yi haƙuri.
Tafi ki bani guri.
To kaga dai yadda abubuwa suke. To matsalar da nake samu shine His Excellency da kansa ya kira ni a waya ya ce to a tabbatar da cewa wannan aikin an fara shi. To kaga shi kuma ya riga yana da amanna da ni, ni kuma blocks ɗina nake bugawa da kaina.
Ya fi inganci.
Ba na yadda a so wani abu shirme ayyuka daga baya ga abubuwa yana rushewa. To shi yasa na ce to gumma yanzu su resuming, su dawo su ci gaba da ayyukansu kamar da.
Wannan shi ne.
Yawwa, tun daga na riga na yi oda yanzu wannan da trailer Dangote guda biyu suna zuwa, da kuma na sa a kawo mana yashi. Yawwa, to yanzu dai ina ga the best thing gumman kira shi manajan. Ya kira sauran 'yan uwansa, sannan kai sai ka addressing ɗin su, gaya masa abin da ke so.
Na'am.
Yawwa. Ina ga abin da za a yi kenan. Wa alaikum salam. Manaja, kana gida ne? Eh, mun zo wurinka mun kawo ziyarar bazata. Wato His Excellency ya bani wannan kwangilar da nake gaya maka cewa in har abin ya samu za a ci gaba da ayyuka. To alhamdulillah abin ya samu, har ma ya buga min ya ce na fara ne. To kaga ya kamata a ce mu ma mun hanzarta saboda kada a samu matsala. Dan Allah kai ƙoƙari, za ku samu Malam Ubale, akwai mun zo mun duba wurin. Ina ga ya kamata a ce an zo an shashshare komai, an zuba abubuwan da ya kamata a zuba. Sannan yanzu haka nan na ga tirolin nan ma na siminti sun matso. Eh, da yamma insha Allah, da yamma za su shigo. Saboda haka da Allah ka sai ai hanzari a zo saboda a san yadda za a tsara abin, a nuna musu inda za su ajiye. Da yake ina kaman case store ne yana wurin ka ko? Eh, to yawa sai ka zo ka buɗe musu kawai sai a zuzzuba a ciki saboda mu ga an fara aikin koda gobe ne. Eh, da Allah hanzarta. Eh, na bar Malam Uwalin ma zai jira ku. Eh, za ka same shi. To madalla. Masha Allah. Na gode. To kaga hakan ya fi.
Hakan ya fi.
To Suwaiba, yau ne kika ce za ki faɗa min sirrin cinikinki, sabida a gaskiya na gaji da irin hantaran da ake min a gida.
To shi kenan. Yau zan bayyana miki sirrin komai da komai, amma ki biyo ni, duk abin da ke ga na yi ke ma ki yi shi.
To ba damuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Suwaiba, Suwaiba.
Ah, ya nake ji kaman kana magana da wasu a wajen nan ne?
Aboki, ka bari kawai, ina zuwa. Ya haka ne?
Lafiya ƙalau.
Kwana biyu na je ki shiru, na ɗauka kuwa manta ne ai.
La, na isa in share ka? Ban isa ba ai.
Mangoro ne aka kawo mana?
Eh wallahi.
Kai bari so. Yawwa. Yau kuma wasu zangalariyar budurwa kika zo mana da ita haka?
Na.
Lafiya kalau, ya mata, ya kike?
Ka ga Shamsu, ka cire idanunka a wurin nan, don wannan fata wace.
Haka ko? Su ba komai.
‘Yan mata, me sunanki? Suna mai daɗi. Ai da ganinki, na ji ina buƙatar ki.
To, Romeo ne ko Juliet? Kin ga baby, zo mu karasa daga ciki.
Ban gane ku karasa ciki ba.
A to, ina kuna naku.
To shi.
Mu je baby, mu je ciki kawai.
Ko? Atika? Ki ɗan ƙara man da Allah.
A'a, nan ma yayi.
Kinga, ya kina kamar kina tsoro na haka? A'a, ba a yi haka ba, da Allah ki ɗan ƙara su.
Nan ma ya isa, mu tsaya a nan kawai.
Kinga, yanzu ma na yi shirin tafiya aiki ne. To amma da ganinki, na ga ai ga babban aiki ya same ni. Don haka, ina son ki zo mu ƙarasa daga ciki, mu ɗan samu keɓaɓɓen wuri, mu ƙarasa zancenmu.
Zaharan rai ba shi koyi da abin da ba zai iya ba. Zuciya ta fi son masoyi wanda ba zai guje ba. Zaharan, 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 Zaharan. Kwaɗayi ko buri mai kare kuzari, mai wadatar zuci ba zai zama mai baƙin ciki ba. Hayaƙi sanya tari mai korewa ƙwari, wake ba ta gari bai barcin farin ciki ba. Aure ne na jari, barci mai mishari, an waye a washe gari ba a